Bismillahirrahmanirrahim. Kiswa kashi na 23. Zumuɗi kawai Haidar yake ya kai Little Kiswa gurin Kiswa, dan tunda ya kira ta ya shaida mata sun sauka, ita ma take ɗaukinta, amma Ummi sai ta ce su fara zuwa gidan su Taslim, dan mamanta na ta son a kai mata Little Kiswa, domin ita ma tunda ta ji sun shigo gari take ta kira. Baya da option, dole ya haƙura akan cewa idan sun dawo washe gari sa tafi Bauchi ɗin, amma fa ba dan ya so ba. Da haka ya kira Kiswa yake faɗa mata sun je gidan su Taslim. Ko da suka isa, mahaifiyar Taslim tasowa ta kamar za ta cinye su saboda murna. Kafin ka ce menene an cika musu gabansu da kayan cima. Ita dai Taslim yaƙe kawai take, musamman ganin yadda mahaifiyarta ke ta faman tsoma ma Haidar hanci da shishige, yayin da shi kuma babu abin da yake sai yaƙe. Ko da ba a faɗa ma Taslim ba, ta san hakan na yana yin hakan ne duba da mahaifiyarta ta zubar da girmanta gare sa. Dan guri-guri take bayyana kwaɗayinta. Duba wayan sai kafin ya kalle ta ya ce, "Anti, bari na je, kin san rabona da gida na jima haka. Bari na bar miki su su wuni, in ya so na zo da daddare na ɗauke su. Dan za mu je Bauchi." Cike da mamaki ta ce, "Bauchi kuma? Wane ne kake da shi a Bauchi da ban sani ba, Haidar? Ko kuma wata hanyar samun kuɗin ne ya samu a can?" "Mama!" Taslim ta faɗi sunan ranta na aikin mata susa. Murmushi Haidar da ya fahimta ya ce, "Anti, zan je na ga mamanmu da ta haife mu ne da Kiswa. Ta sake sa mana albarka, ta ga matana kuma da Little Kiswa." Tashi yana kai aya ya ce, "Ni zan wuce, sai na dawo ɗaukan su." A tare Little Kiswa da Taslim suka raka shi har bakin motansa, kana suka dawo cikin gidan. Kama wani dai suka shiga cikin ɗaki ta ce, "Wace lalata ce wannan? Yanzu kina nufin ki ce kin haɗa hannaye guri guda kina kallon Kiswa da uwarta za ta ƙwace miki miji? Menene wani gurin gargurin ta Bauchi idan ba kulalliya ce aka shirya ba?" Kallon wardrobe ɗinta ce kafin ta ce, "Ina zuwa, bari ki ga, aini ma ko ina na je da tsumi na a ɓoye. To wannan karan ma ban fito ba sai da na shirya." Wata leda ta ɗauko sannan ta zauna da ita ta buɗe. Wasu layu ne ciki guda uku, sai wata kwalba ƙarama da ke ɗauke da wani baƙin ruwa, gefe guda kuma wata 'yar tsanani da aka haɗa da zaren kurna wadda jikinta ke soke da allurai 33. Cikin son yi mata Taslim gwaninta, maman na ta ce, "Kin ga layunan, Taslim? Na sha gwagwarmaya wajen samo su, domin kuwa malamin da ya bani ma sai kin tsallaka ruwa zaki je gurin sa. But still I did that for you. Idan kika je gida ki farke filo ɗin da aka kika tabbatar kansa yake bacci, ki saka gefe da gefe, sannan ki ɗinke. Idan kika yi haka, Taslim, ina faɗa miki sai da kika yi da Haidar. Ke hatta yaya, hatta yan yaya uwarsa kenan, sai abin da kika ce yayi mata." Ya tsanar ta ɗaga ta saka dariya kafin ta ce, "Ita kuma wannan ya tsanar da kika gani Kiswa ce. Idan kika je gida ki haƙa rami ta wajen ɗakin Haidar, ki kwatanta saitin inda yake kwana, ki saka ta, ki binne ta a bayan ɗakin tare da wannan ruwan. Ki san Allah, idan kika yi duk wannan abin da na faɗa miki, kamar yadda Haidar ya rabu da nuna uwarsa, haka nan sai ya rabu da Kiswa har abada. Ke mai masa hirarta ma sai sun yi kaca-kaca." Da matuƙar mamaki Taslim ke kallon mahaifiyarta wadda ke mata wannan lissafin kalaman mafi muni da taɓa ji a rayuwanta. Numfashinta ta ja a hankali domin samun natsuwa kafin ta kalla mahaifiyarta ta ce, "Mama, na yi matuƙar baƙin cikin jin wannan munanan kalaman na fitowa a bakinki. Babban baƙin ciki kuma shine da kika sadaukar da imaninki saboda abin duniya mai ƙarewa. Mama, saboda Allah, Ummi yar uwarki ce. Menene abin tada hankali dan kawai ta fi ki arziki? Kai kin san me Ubangiji zai maki nan gaba? Kin san arzikinki?" Kin saurin katse ta maman nata ta cikin salon wata irin tsawa tana mai faɗin, "Da Allah rufe min baki don uwarki. Ni zaki zauna kina faɗa ma maganar banza? Kafin a haife ki na san Allah, kuma ba za ki fi ni sanin sa ba. Ai ya ce ka tashi ya taimake ka. Laifi ne dan na tashi zan taimaki kaina? Magana da ke kuma na yaya cikin arzikinta me ta san min? Dan kawai ta min ƙananan abubuwa, na ji ta siya min gida da mota a cikin kuɗinta, menene ta ba da? Ko kuwa a laifi ne dan ina son taimakon ki na rufa miki asirin aurenki, ki samu mijinki, ki raba shi da masifa?" Watsa mata ledan ta ce, "Gashi nan, in kin ga dama ki ɗauka." Cikin wani irin yanayi na rashin jin daɗin abin da ta faɗa ɗin, Taslim ta ɗauki ledar ta ɗora mata kan cinyarta ta ce, "Gashi nan mama. Na gode da damuwa da kika ce kina yi a kaina. Amma ki sani na imani da Allah, da a ce wannan so called abin tsafin gaskiya ne, da har yanzu kina tare da babana, ba zai rabu da ke ba. Amma kuma menene dai, ni ba zan zaɓi saɓa ma Ubangiji ba don na faranta miki, mama." Cike da matuƙar bala'i mama ta ce, "Sai na ci bara ubanki, ni kike magorin aure saboda kin yi? To dan kan ubanki, ba dan na kai ki gidan yar uwata ba, da babu yadda za a ki samu namiji kamar Haidar. Ubanki kuma dama menene ake da namiji irin sa sakarai? Idan kuma su kika zaɓa, kina ji kina gani za su wulaƙanta ki, mara tunani da kikiya kawai."
Ita dai Taslim babu abin da ta iya cewa, domin idan ta buɗe baki don yin magana tabbas za su ɓata sosai da mahaifiyarta ta. Domin magana ce fal bakinta da za a ɓata ɗin. Fita kawai ta a ɗaki inda ta hango Little Kiswa na ta bin mai abincin su da tambayoyi. Tana mai cewa ya ake kaza, ya ake kaza. Murmushi kawai ta tana mai jin son yar tata da mijinta. Dan a yanzu idan ta fahimta su ne kaɗai family ɗinta. Ba dan kada Haidar ya tuhume ta ba, ai da minti ɗaya ba ta ƙarawa rumfa ɗaya da mama. Ile kuwa tana kakkauce mata ta ci fitar motar ta a gidan. A Haidar ya zo ɗaukan su bata dawo ba. Ko da ya tambaye ta mama, sai ce mata sai ta je ta yi wani abu mai amfani ne, amma su za su iya tafiya, sun yi waya. Bai kuma ja ba suka wuce, inda zuciyar Taslim ke cike fal da tunani. Shin wace irin rayuwa mahaifiyarta ta zaɓa? Dan bata ga alamu ba na ɓullewa a cikinta sai dulmiya. Amma ta yi alƙawari ba za ta taɓa gazawa ba wajen ci gaba da yi mata addu'a da neman sassauci. Washe gari kamar yadda suka shirya tafiya haka ta kasance. Karfe 8 na safe suka bi flight zuwa Bauchi, wanda baki ɗaya Haidar ya biya 'cause ya yi kane kane ya hana kowa taɓa aljihunsa. Ko da suka isa, already dama ya tanadi motocin da za su kai su gidan. Duk da cewa Kiswa ta yi shekaru rabanta garin, amma hakan bai hana ta gane gidan mahaifiyarta ba. Da Khalil ƙaninta ta fara cin karo, wanda ya ƙara zama matashin saurayi. Da matuƙar mamaki ya kalli ta kafin ya ce, "Anti Kiswa." Murmushi ta ce, "Zaka tsaya nan kana mamakin gani na ne, ko kuma zaka zo ka raba antinka da wannan jakar mai nauyi?" Kallon karamar handbag ɗin da ke sakala a tsintsiyar hannunta ya kafin ya taso da ɗan saurinsa ya bata side hug yana mai cewa, "Sannu da zuwa anti, na rasa me zan ce 'cause bana tsammanin ganin ki." Jakar ya karɓi yana dariya ya ce, "Ai kuwa dai jakan nan da nauyi." Dariya ɗaya suka yi baki ɗayan su, kana ya gaida Haidar, Salik da Taslim. Little Kiswa da ke makale da Kiswa tun haɗuwarsu ne da bata ji ya gaida ta ba ta ce, "Hey dear uncle, suna na Little Kiswa, jakana ni ma da nauyi kamar na namesake ɗina, ka ɗauka min." Murmushi ya kalle ta sannan ya ce, "At your service, your majesty." Dariya dukkansu suka sake, kana ya yi musu jagora ciki inda dukkansu suke jin Khalil ya shiga musu har cikin rai, kar ma a ce Haidar. Sashen mahaifiyarsu da ke na farkon ciki da suka shiga, inda matan gidan ke aikin leƙe, ganin bakin fuska. Gini ne na zamani mai ɗauke da sashi huɗu mai gidan nata ya mata. Kowane gashi, kowane part ɗauke yake da ɗakuna sai falo, yayin da daga gefe guda yake da ɗaki guda wanda shine na mai gidan. Ƙofar gida kuma ke ɗauke da shaguna da yara maza ke kwana. Da sallama bakin su duka suka shiga sashen, inda suka tarar da mama kwance tana ɗan rimtsawa, gefen kafarta kuma Rabi'a ta kanwar Kiswa na mata tausa. Ai tana ganin su bata san lokacin da ta saka wani ihu murna ba, tana mai cewa, "Mama, ga anti Kiswa." A firgice maman nasu ta tashi tana mai zabga salati kafin ta ce, "Na shiga uku ni Zubaida. Wai yaushe zaki yi hankali, Rabi?" Ta lokacin da idanunta suka sauka cikin na Kiswa, a gefe guda kuma Haidar. Tashi ta zaune tana mai gyara ɗaurin ɗan kwalinta, kana ta ce, "Ku shigo, maraba." Cike da wata irin murna da ba za ta iya farantawa ba ta ce, "Ku shigo mana Rabi'a, shigo da su Haidar." Kallon su Rabi'a ta yi yayin ta ce, "Wannan mama kuma sai ki sa mun juya da gudu. Ai Rabi'a, Rabi'a, wani sai ki sa mu juya da gudu mama. Ki kalli wani murna da kike ta yi fa. Kina so ki ƙarasa mana mama ne? Kina so ku ƙarasa mana mama ne?" Rabi'a ta mai da maganan gari su. Murmushi gaba ɗayansu suka, inda ita ma ta yi murmushin da kunya. Kana ta kalle sa ta ce, "Ya Haidar, sannu da zuwa. Murna ta murna ni ma na ganin ku ne, na kasa riƙe muryar ta, wallahi na yi missing ɗinku." Murmushi Kiswa ta buɗe mata hannu ta ce, "Oya, come." Da zumuɗinta kuwa ta ƙarasa gari da suka rungume juna. Bayan sun gaisa da mama ne da ta kasa riƙe murnar ta kawai ta saka kuka, don bata taɓa tunanin za su waiwaye ta ba. Ganin su cikin ƙoshin lafiya tare da iyalinsu kuma sai wani sense na kwanciyar hankali ya gwangwasa mata ƙofa. Ganin tana hawaye ne ya saka Kiswa matsawa gare ta ta rungume ta ce, "Mama, menene na kukan? Ko da shekaru nawa zai ɗauka, kin san dole za mu zo inda kike. Daga ni har ya Haidar, tunda babu yadda za a yi mu yi fushi da ke akan abin da ya shafe mu. Ki kalle mu mana baki ɗaya, ga mijina Salik mai suna da mutunta da yan uwana. Haka zalika ya Haidar, gashi da matarsa mai nutsuwa da ƙaunarsa, ciki kuwa har da rabon Kiswa. Kin ga kuwa abin ki tashi ki gode ma Allah ne ki ta farin ciki." Sake dokar da kanta ta yi cike da kunyar ta ce, "Har yanzu dai ban daina jin kunyar ku da abin da na aikata ba. Ina jin kunyar kaina sosai idan na tuna ni ce na yi silar komai." Haidar da ke jin wata irin soyayya na ratsa sa ne ya dawo kusa da ita ya kama hannunta ya ce, "Mama, ki daina jin kunyar mu. Mun yafa duk wani abu da ya faru, mun jefa sa baya. Yanzu gaba muke kallo. Abin alfahari na ne a ce yau Allah ya hana ni ta wani ɓangaren, ya bani ta wani ɓangaren. Ki kalla, a da ina tunanin ni kaɗai ne bana da yan uwa, yanzu fa Ni ne nan mai ƙanne har uku wanda ban miki alƙawari a nan gurin ba zan ki kulawa da su ba. Zan alƙawari da su, zan kula da su har iya ƙarfina da kuɗina har sai ƙarfina ya ƙare. Ki kwantar da hankalinki, dan yanzu nauyin ku baki ɗaya yana kaina, kuma insha Allah zan ƙoƙari wurin ganin na sauke su. Cike da shauƙi mama ta fara masa addu'a, yayin da Kiswa ta yi saurin goge ƙwallon da ke neman son zubar mata. Domin tabbas samun mutum kamar Haidar a rayuwarta kyauta ce da ba kowa ke iya samu ba. Gani yadda su biyun suka haɗa kai wajen lallashi matsayin yan uwa ba ƙaramin burge Taslim da Salik abin yayi ba. Kar ma a ce Salim wadda take ganin babbar wautarta na son ganin ta raba Haidar da Kiswa. Haɗo na Ubangiji ne wanda shine kaɗai ya bar ma kansa sanin dalilin haɗin. Alamu mama ta Little Kiswa da ke fama rarraba ido kan ta zo. Babu musu kuwa ta je tana washe baki ta faɗa jikinta cike da murnarta. Suna haka Khalil ya shigo da drinks yana ta faman washe baki. Duk da ba a kira su shi da Rabi'atu personally an faɗa musu me ke faruwa ba, amma sarai sun san wace wainar ake toyawa, sannan sun san cewa Haidar yayansu ne. Bayan wasu lokuta gaba ɗayan su gaban su ya cike da abin ciye-ciye daga mama ba har ma daga kishiyoyinta, waɗanda suka shigo suka gaggaisa don suna zaman lafiya sosai da mama, musamman da suka san ita ɗin ba uwar ƙananan mutane ba ce ba. Ko da mijinta ya zo, baban su Khalil, haka suka gaisa cikin mutunci, inda shi ma yake matuƙar murna da zuwansu. Sannan duk da abin da ya faru daga baya, inda ciki yake sake musu nasiha tare da su riƙe junansu. Sosai har da Kiswa suka ƙara ganin girman sa, musamman da ya zama na bai ɗauki abin da mama ta yi ba da zafi. Suna zaune lafiya. Sannan bai daina mutunta ta ba. Sosai suka zauna suka sake fahimtar juna tsakanin Haidar, Kiswa da su Rabi'atu. Tambayar sa ambition ɗinsa Haidar yayi, wanda Khalil ya ce yana son zama soldier. Rabi'atu kuma ta ce tana son ta zama doctor. Alƙawari ya musu na tsayawa kowannensu. Zai enrolling Khalil a military school, Rabi'atu kuma zai tafi da ita South Africa ya bata karatu mai kyau. Ai kamar Rabi'atu na jira ta tashi tana murna. Dariya dukansu suka mata, yayin da Kiswa kuma ta ɗan zungure sa ta ce, "Big bro, ni fa?" Daga gidansa guda ɗaya ce, "Well, me kike so?" Hannu ta sa haɓarta alamun tunani kafin ta ce, "Ina son na zama kamar ka idan na girma." Cike da nishaɗi suka saka mata dariya. Haka nan reunion ɗinsu ya iyu gwanin ban sha'awa, don ba sa da niyyar kwana, amma saboda haɗuwa suka yadda za su kwana ɗin. Baban su Rabi'a ne ya ce zai ba Salik ɗakinsa, amma fafur suka ƙi. Don kwanan su ɗin ba mutunci ba ne ba, don haka suka kwana shagon waje. Matan ɗakin mama. Kiswa da Taslim ne kuwa na ƙoƙarin kimtsa, kowa na ƙoƙarin kimtsawa don kwanciya, don already little Kiswa da Rabi'a sun yi bacci. Kallon Kiswa Taslim ta ce, "Kisan ada ina mai matuƙar jin kishin ki har ya zama na aure Haidar. Amma hankali na bai kwanta ba. Zuciya tana bani sake-sake marasa kyau dangane da alakar ku, wanda nake ji kamar zaki lalata min aure. Sanan ni ba mutuniyar banza bace yasa na tattaro dukkan imani ne ƙoƙarin wajen koran shedan. Abin kuma farin cikin yau da na gan ku baki ɗaya cikin nishaɗi, na ji kun yi matuƙar burge ni. Musamman yadda Haidar ke ƙoƙarin ganin ya kare ku, ya ba ku kulawa. Fuskar sa ɗauke da matuƙar farin ciki. Ni na gane soyayyar ahali mutum baya da hurumin shiga ya raba ta." Murmushi Kiswa ta kalle ta ce, "Ke ma ahalin mu ce Taslim, tunda ke ahalin ya Haidar ce. Sannan ki sani ni sai dai na haɗa ku ba dai na raba ku, domin kuwa ke kaɗai zaki iya masa mending zuciyarsa, wadda alhamdulillah kin yi. Na sa ya aure ki lokacin da babu mai saka shi. Dan na san kina son shi kuma ke zaki iya. Kin ga kuwa ni da na haɗa ina zan raba?" Wata irin kunya Kiswa Taslim ta ji, musamman da ta fahimci ita ta haɗa ta da Haidar. Tabbas ko da mata 10 za ta haifa aka sa musu Kiswa, bai kamata ta yi complaining ba. Amma ta yi makanta alƙawarin making up inda ta ɓata. Dole ne za ta tafi da Rabi'atu, za ta bata kulawar da ba su taɓa tunanin za ta bata ba. Sautin kukan da ke tashi cikin State CID na Abuja sauti ne wanda kana ji kasancewa mai yin sa cikin matuƙar tashin hankali yake yin sa. Asmu ce wadda 'yan sanda suka tasa su gaba don wucewa da su kotu ke yi, tana mai miƙa hannunta tana kwala ma iyayenta guda biyu kira, tana faɗin, "Mom, Dad, I cannot go to prison, do something." Goge kwallar mahaifiyarta ta yi, ta saka hannunsa ta kama na mahaifin Asmi ta ce, "Ka yi min wani abu, Ambassador. Ba zai iya yarinya na guda ɗaya ta je prison ba kan laifin da bata san hawa ba bata san sauka a kai ba. Gaskiya dole ya a yi wani abu, kalle ta fa, very young and innocent, wadda bana tunanin ko kuda ba za ta iya kashewa ba." Cikin son ya saita kansa daga tarwatsewar situation din da ke ciki, yana kuma son tsoron kada ya tarwatsa station din upside down, ya ce, "Honey, just wait, sai na kulla duk wanda ke ƙarƙashin case ɗin nan. Ba wanda zan ƙyale."
Ofis ɗin DPO ya shiga kansa tsaye, babu wanda ya hana sa. Zaune DPO ɗin yake, hannunsa maƙale da waya yana amsawa. Bayan ya gama ya kalli mahaifin Asmi wanda yake jin kamar ya yi ta dukan DPO ɗin har sai ya daina motsi. Cike da son jan magana ya ce, "Ranka ya daɗe, baka wuce court ɗin ba kenan. Ni kaina yanzu son tafiya nake da sentence ɗin yau abin dan sentence ɗin yau abin kallo ne." Cike da zafin rai mahaifin Asmi ya ce, "Nawa suka biya ka? Ka faɗa zan biya ka ninki su 10." Murmushi DPO ya ce, "Yallaɓai, kamata ya a ce kana can tare da yarinyarka, domin idan yarda Allah nan ta ƙare, alƙali kuma zai saurari ƙararsa, sannan dukkan lauyan da kuka ɗauka bana tunanin zai lauya shari'ar nan da gaskiya, dan gaskiya ce zalla a cikinta. Dan daga IG take, sannan duk wani evidence da ke nuna cewa yarinyarka da sauran mutanen da ke cikin case ɗin nan bakin su haɗe ne, so I'm very sorry, ba zan iya maka komai ba." Kafin mahaifin Asmi ya furta wani abu, DPO ya fita a gurin. Cike da wani irin makokon bakin ciki ya bayan sa yana mai cewa mahaifiyar Asmi ta zo su wuce court ɗin. After all, ya san lawyer ɗin da ya ɗauka jan kai ne kuma ba zai ba sa kunya ba. Ko da kuwa zai dumile da komai da yake da shi, zai cire Asmi a ciki ko menene za a je. Ko da suka je court ɗin, already family ɗin Kiswa baki ɗaya sun halarta from both sides, suna jira su ga irin hukuncin da za a yanke musu. Ciki kuwa har da Abba wanda ya zo ya ga cikin idanunsa da irin kallon da zai ma Moda. Yana so ya ga ya kalle ta da idanunsa ya tura ta prison. Ka shine kadai abin da ya ci ta cancanta. Lokacin da aka zo kan case ɗinsu baki ɗayansu, police suka shigo da su, kowa yana faman zazzara ido. Gefe guda cikin confession box aka zuba 'yan fashin tare da Sagir, yayin da guda Moda da Asmi da Isha. Tunda suka shiga Isha ke kuka mai hayaniya. Ganin ba za ta nuna ba ya sa Judge buga musu tsawa, yana mai tabbatar mata da idan ba su yi masa shiru ba zai saka a mata bulala 30. Dole ta yi shiru ta ci gaba da aikin zazzaro ido tana kallon mahaifinta, dan bata shirya zuwa prison ba kwata-kwata. Bayan gabatar da ƙara, judge da lauyoyi suka fara tasu rawar, wanda duk inda lauya da mahaifin Asmi ya ɗauka sai lauya mai kare Kiswa ya kama ya buga sa da ƙasa da hujjoji ƙwarara. Bayan lokaci da aka ɗauka ana ba da hujjoji, Abba ya fito matsayin ba da shaida kan Moda da Sagir, inda yake mai tabbatawa da kotu kan cewa bai san komai ba, amma ya san tabbas da saka hannun Moda da Sagir, domin kuwa a baya ta taimaka wa Sagir wajen yi ma Kiswa fyaɗe, wanda Allah bai ba su nasara ba. Kowa shock ya shiga, musamman da jin confession ɗin, musamman da ya zama na su ɗin family ɗinta ne. Ko da aka ce Dada wadda ke cikin masu samun labarin a lokacin, hatta ɓangaren Kiswa bata san da a cewa Abba zai confession ɗin nan ba, da ba za ta bar shi ba domin ba ta so Dada ta sani. Amma kuma hakan ya ba da babbar gudunmawa ma shari'an. Bayan gabatar da shaidu kwarara da sautukan su, kotu ta yanke musu hukuncin shekara 10 10 gidan yari. Wani irin mugun ihu Asmi ta saka lokaci guda kuma ta zube gurin Asumi, yayin da Moda ma ta saka nata kukan tana mai roƙon Abba ya duba Sagir ya masa dai kada ya bari ya ɓata shekaru haka a kulle, ko da ba dan ita ba ko dan ɗan da ke tsakaninsa da Asmi Ayan. Ba a fa ba, hatta iyayen Asmi maganar ta da ke su, domin ba su taɓa tunanin cewa mahaifin Asmi, mahaifin Ayan yana nan ba. Sannan kuma hatta har wannan yaro na mahaifi na jikan Affa za a same sa a hanyar banza. Tunda ta zo musu da ciki ba su damu da tambayar ta uba ba. Dan musamman da ta ce musu dan baya da buƙatar uba. Cikin kakkausar murya mahaifin Asmi ya ce, "Idan kuwa ina raye ba za su taɓa fitowa ba, ballantana har yayi tunanin zama mahaifin Ayan." Kan Asmi suka komawa da kafafunsu, wadda kafin su isa jami'an tsaro sun kwashe ta suna mai ta tsakiyar su domin mai da su ma'adani. Cike da matuƙar tashin hankali iyayen Asmi suka bi bayan su, inda mahaifiyar Asmi ta riko 'yan sanda guda ta ce, "Baiwar Allah, kuna kallo fa ba ta cikin hankalinta. She needs a doctor." Murmushi 'yan sandan ta ce mata za a bata kulawa in sun je can. Akwai likita wadda bana tunanin za ta tsaya a haka har a je can din. Dan suma ne kawai ta yi, wanda it's clearly na tsoro ne. Cike da matuƙar bala'i mahaifiyar Asmi ta fara aika ma 'yan sandar zagi, wadda martani ɗaya ta yi mata, wanda shine, "Nan gaba idan ta fito ku yi ƙoƙari ku gyara mata zama, ku bata tarbiyyar da ba ku bata ba, wanda bana tunanin za ta samu din, tunda ke ma daga gani babu." Haka nan ta dinga kururuwar ihu lokacin da motar ta tashi don kai su ma'adani. Gefe guda dandazon su Kiswa ne wadda suke murna cin nasara wajen court ɗin. Mika ma Abba hannu Abban Salik ya ce, "Barka sarkina. Insha Allah daga yau Kiswa ta bar kuka. Yadda ka ba mu ita babu abin da zai tsaya zai ƙara kallonta ya cutar da ita, sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ko da kuwa Salik ne.
Kafin a ce wani abu, mahaifin Asmi ya zo gudun kamar guguwa, yana mai cewa, "Wallahi zaman lafiya ba ku neme sa ba. Sannan zan yi appealing, 'yata kuma za ta fito, kuma rigima yanzu aka fara." Kai dalla, rufe ma mutane baki, ko kunya baka ji? 'Yarka ta yi abu mara kyau amma kana goya mata baya kamar ta kawo maka babban kofin nasara bayan gasa. Dada ta faɗa tana mai zazzara ido kamar za ta zane sa. Kamawa nan Affa ta ce, "Kaga, wannan ni ce na haife sa, kuma ina alfahari da yin haka, domin shi ɗin ba mutumin banza bane ba, ko kuma mai son kansa wanda zai kasa ba mai 'yarsa tarbiyya. Shi ɗin ayo ya bada shaida akan abin da ɗansa na cikinsa da uwar 'ya'yansa uku ta yi, kuma aka tafi da su don su karɓi hukunci. Ina alfahari da hakan, zan kuma da ƙirji na ce yayi abin daidai. Kai kuma fa, da menene za ka yi alfahari da 'yarka? A bar shi kan jikanka, jikana ya mata ciki ta haihu. Eh, kada ku ba mu, mu ma ba mu so, amma menene yaro ba a yi ma mace ciki ba da san ranta? Babu inda za a ce ita mace an mata ciki ba da san ranta ba. Kowa zai girbi abin da ya shuka. Maganar yaro kuma ku riƙe, idan ka kalle mu nan ai ka gan mu da yawa, ba mu buƙatar ƙari, musamman na gaba da Fatiha. A je kuma gida a zauna a yi tunani menene aka yi ba daidai ba. Ka ci sa'a ina cikin farin ciki, da na baka mari da bayan hannuna wanda mamanka bata baka ba tuntuni. Shari'a kuma ka daɗe baka ɗaga ba, wanda ya fasa ubansa." Tana kai aya ta juya yayin da mahaifin Asmi ya kasa yin komai, ya bi ta da kallo cike da mamaki. Mahaifiyarta kuwa kuka kawai ta fashe da shi. Ganin Dada ta tafi mota ya sa dukkansu suka mara mata baya. Da sauri Samir ya je ya buɗe mata, yana mai cewa, "Hajiya da ikon Allah, shi fa wancan ɗin babban ambassador ne kika kankara masa har haka. Baki ma tsoron ya sa a sace ki?" A jiya zuciya ta sauke kafin ta ce cikin ƙaramar murya, "Dan juya min kaga yana kallo na." Jiyawa ya ce, "Yana nan inda kika bar sa." Saurin shigewa ta ce, "Dan ba ni ruwa, na san aini ma na razana shi, kuma na san da rundunar da ke sama na babu abin da ya isa ya min, amma dai ba ni ruwa." Dariya sosai Samir ya sa, inda Fada da ke bayan sa mata ta yasa. Kai tsaye gida Kiswa ta bisa Affa kan cewa da daddare Salik zai zo ya ɗauke ta. Tare suka wuce da Haidar, wanda yake jin kamar idan ya rabu da Kiswa za a ƙwace a ce basa da wata alaka. Bugu da ƙari kuma yana so su keɓe ya ji damuwarta. Ita kama kamar ta fahimci hakan ta bashi dama. Zaune suke a garden ɗin gidansu kan swing, kallon ta ya ce, "I must say Salik mutumin kirki ne, kuma yana son ki sosai. Ba sai an faɗa mun ba. An a kallon ki canjin kaɗan kika yi, wanda shine girma, dan a ido na Kiswa a da kullum a haka kike. Na haka ki faɗa ma big bro, babu mai baki ciwon kai gidan nan, nayi maganin sa. Ki faɗa min yanzun nan." Yan dariya ta ce, "Haidar, I'm okay and happy, kada ka damu da ni. I'm stable both emotionally and financially. Duka I'm good. Dan ko ɗazu da safe Jasim ya kira ni ya faɗa min cewa clients mu suna increasing. It's just sad na ɗora masa nauyi da yawa a kafaɗa, but I know he's doing just fine." Murmushi Haidar ya ce, "Ya kamata na gan shi ido da ido, ne masa godiya sosai gaskiya. I'm talking about work. Ya zai kasance shi since kin ga mijinki har gida ne da shi a nan. Ku yi magana akan aikinki. I can help, zan iya dawo miki da business ɗinki Nigeria. I can do anything for you." Dan shiru sai kafin ta ce, "Well, ba mu yi magana da shi ba, ka ga yadda abin nan ya kasance, ranar da aka kai ni gidansa ma ban kwana ba. Like ba mu samu time ɗin da za mu yi wannan magana ba. Amma zan masa magana. Anya Haidar, I'm okay da gaske. Yanzu ga Rabi'a ka ɗauka zaka wuce da ita. Ga Kalli shi ma nauyinsa ya dawo kanka. Ga na mama da gidanta. Bangare na I'm good da gaske." Dan murmushi ya ce, "Well, responsibility ina ne, an bana so kina maida sa kamar alfarma. I'm doing this for my family because I can. And here, kar manta ban faɗa miki ba, in the process of can, Ummi da Baba sun bani large share. One, Baba ya bani share ɗinsa mafi nauyi, Ummi ma haka, wani wanda ni ban ma san yaya zan yi da su ba. Saboda as you know bana da gadon su, beside ina da kuɗin da bana buƙatar gado. So in order not to make wrong decisions in life saboda wani abu da ka rasa samu saboda kuɗi, yasa na raba kowane share na gida huɗu. Kina da ɗaya, Rabi'atu na da ɗaya, Khalid na da ɗaya, ina da ɗaya. Saboda bana son ɗaya daga cikin ku ya making mistake ɗin da zai sa a ji babu daɗi. Ina son ya zama har na koma da mahalarci na ban gaza gare ku ba. Ina da shi, bana son kuma ya zama kun ji kamar ba ku da shi kuma. Anya ba na faɗa miki ba don ki mun godiya. Tsakanina da ku babu godiya. Idan kuma kika min godiya, gaskiya zan yi fushi sosai." Tsintar kanta sai da kasa cewa komai face hawaye da take suna bin kuncinta. Shin a rayuwa da menene za ta biya Haidar? Ta tabbata babu shi, sai dai ta bisa da addu'a, wanda a lokacin ma ita ta yi masa bayan ya wuce da Taslim ya bar mata Likiswa kan idan Salik ya zo ɗaukan ta ta ajiye ta kuswa gari za su wuce South Africa, don already emergency visa ɗin Rabi'a ya kammala.
Wadda ta koma ciki gurin Dada tun tattarar da Fari na bata labarin yadda Sagir ya kusa haike mata da taimakon Moda. So sai ran Dada ya ɓaci, don tabbas da ta san da wannan magana sai ta ci musu mutunci fiye da yadda ba sa zato. Dan da tuni ita ta yi ƙararsa, ba ma sai an zo nan ba. Kiswa na shigowa sai saurin goge ƙwallon da ke kunci ta ce, "Zo nan Kiswa. Ke ɗin yarinyar kirki ce. Kuma ni na faɗa miki ba za ki taɓa taɓewa ba. Duk wanda ya shirya ganin bayan ki shine zai mutu, ke 'yar halak ce. Amma kash, duk wannan halalcin da kika musu ba su gani ba, amma ga sakamakon sun gani. Ai tunda yanzu dan jan uban mutumin nan kafin ya fito ya ci kwakwa. Har na ango Zuwaira. Nan da shekara 10 an fito daga gidan maza, 'yar gudun uba sai aikin cewa ita lauya ce mai kare haƙƙin ɗan adam, sai ga lauya a bayan kanta." Kalata ta mayar ga fara ta ce, "Sai dai fa ki yi haƙuri. Dan ni da Zuwaira kan ba zan daina Allah wadai da ita ba. Ke ma a yadda kika ban labari ai bakin ku ɗaya da Allah ne ya kwatar da ke. Allah ne ya miki gaɗar ruwa, dan wallahi da kina ji kina kallo ke ma za a ta sakiyarki. Kin ga da kin rage ma uwarki kewa. Shi sa idan zaka yi aure ba wai a ce kada ka auri 'yar boko ba, amma ka bincika addinin ta tukunna. Saboda zuri'ar da za ku tara. Allah dai ya rufe asiri ya tsara na gaba." A tare suka amsa da amin, yayin da Fari ke tunanin kamar yadda Dada ta faɗa, da tuni da ita Allah ya takaita mata bakar kaddara. To masu sauraro, kasance da ni a kashi na gaba. Mu kwana lafiya.